To fa, Bana ya fito yana yaba wa gwamnan jihar Maiduguri, "Wallahi zan iya yanka harshe na akan shugaban sojojin Najeriya," cewar Gentle Wizzy. Labari da ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Umar Bana, ya fito a yau yau da safe inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake ta yaba gwamnan jihar Maiduguri akan ƙoƙarin da yake yi ga shugabanni ko kuma dai akan ƙoƙarin da yake ga likitocin jihar Maiduguri, domin kuwa fa da shi da mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashin Shatima, suna ta ƙoƙari domin su tada jihar Maiduguri, domin kuwa fa yanzu suna can suna ta ƙoƙarin yadda za a gina wa su likitocin jihar Maiduguri gida wanda yake kusa da asibiti domin su dinga kula da marasa lafiya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Mata masu ciki, mace mai ciki wacce take mai ake cewa labour, wacce take zuwa awo, saboda tsabagen ba ma yin abin da ya kamata, za mu bar mace ƙarfe 2 ta riƙa fitowa wai ta je za ta je ta kama layi ko ta yi booking na layi a cikin General Hospital, babban asibiti da ke cikin jihar ƙwaryar Maiduguri, wanda mu kasancewar haka ba daɗin shi muke ji ba. Mu ba yadda za a yi mu ga mace tana wulaƙanta mu tsaya muna kallo. Dole sai na yi bidiyo. Wannan maganar da kwanaki ne kenan, kuma na yi bidiyo, na yi jan hankali ga gwamnati akan a san yadda za a yi mata su riƙa daina fitowa tsakiyar dare suna zuwa asibiti su kama layi, sannan su sake dawowa gida kashe gari da safe su je su ga likita. To da na tsane ta bincike, na gano ashe likitocin, dan na yi korafi, to ashe likitocin ba laifinsu ba ne, gidajensu ne baya nan kusa. To jama'a, albishirinku, Allah ya saka wa gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum. Allah ya saka wa mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima. Allah ya saka wa dattawanmu na jihar Borno. Koke-koken da muke yi sun amshi koke-koken. A yanzu haka a nan kowa ya san Dandal, duk wanda yake Maiduguri ya san Dandal, ya san bariki na Dandal. Kwanaki na yi bidiyo a barikin Dandal, na ga ana ginawa, amma ban san me ake ginawa ba. Ashe doctors quarters ake yi a gurin, wato likitocin da suke General su ake ginawa gida a gurin. Ganan bidiyo, domin su daina makara, domin su kasance suna kusa da General. Da zaran gari ya waye, ga su ga General, kawai kwaɗewa za su yi su je su saurari wato marasa lafiya. To gaskiya na yi farin ciki. Babu abin da zan ce wa gwamnatin jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum da kuma Kashim Shettima, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan mu abin da kuke mana a jihar Borno, ba za ku ga sakamako ba sai lokacin zaɓe ya zo, in Allah ya yarda. Da ni da ɗaukacin al'umma na, duk wani masoyi na, duk wanda yake tare da ni, duk wanda zan faɗa ya ji, ya je ya yi sauri ya garzaya ya je yanke katin zaɓensa, wato voters card, domin da katin zaɓe za mu nuna wa Zulum cewa lalle abubuwan da ka mana a jihar Borno, mu fa 'yan halak ne. Jama'a, a je a yanki katin zaɓe. Da na je yanka katin zaɓe, magana ta gaskiya, yawanci mata na gani, ban ji daɗi ba. Ya kamata a ce maza ku ne kuke fitowa ku ce gwamna kaza, ga Allah gwamna ka mana kaza, ba mata ba. So me yasa mata su ne za su riƙa zuwa suna yanka katin zaɓe? Maza, wannan ba uzuri ba ne ku ce wai kuna aiki kuna. Dan Allah ka bar duk abin da kake yi ka je ka yanke katin zaɓen ka, don mu je mu bi umarnin Zulum. Duk wanda Zulum ya cire ya ce wannan shine gwamna 2027, muna tare da shi. Da Allah jama'a, ku garzaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine za ku ji cewa Gentle Wizzy ya fito yana rantsewa akan shugaban sojojin Najeriya zai iya yanka harshensa, bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Gentle Wizzy, inda ya fito da wata zureriyar adda, inda yake ta magana akan cewar fa akan shugaban sojojin Najeriya ba abin da ba zai iya yi ba, domin kuwa fa yanzu ya riga da ya tsaya ya yi tunani, ya duba, ya ga cewar duk wannan abu da ya yi a baya ya ga fa shirme ne, domin kuwa fa yanzu zai iya yin komai a kansa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Dauda Lawan ya ce duk inda wani bandit yake yawo a Zamfara ya sani, kuma da shi yake ba da umarni da bandit ba za su wata 2 ba. Shi kuma shugaban sojojin rundunar sojojin Najeriya gaba ɗaya, Christopher Musa, ya ce daga yau soja ba sa jira a ba su umarni, duk inda suka yi karo ɗan ta'adda su harbe.
Wai dama mutanen arewacin Najeriya suna tunanin wai ɓarayin ba a san inda suke ba, to yau zan ba ku labari.
Mutanen arewacin Najeriya, jihar Kano, Borno, Bauchi, Jos, bari in faɗa muku labarin da ba ku sani ba. Barayin nan da ake cewa bandit na jihar Zamfara, dukkaninsu ba wanda ba a san inda yake ba. Kana tasowa daga abin da kamo Katsina, kana shigowa daga Funtuwa, kana shigowa Tsahe, za ka fara ji an ce dabawa ne, ga inda yake zaune da iyalansa, ga inda in ya kama mutane yake kai su. Ba fa dabar zinari ba fa, ba fa dabar zinari ba, dabar bandit, dabar barayi. Kana baro daga Funtuwa, kana shigowa Kwatarkwashi, za ka ji ana ga dabawa ne, ga dabawa ne, ga dabawa ne. Ba fa dabar zinari ba fa, dabar da ake kama mutane a kai su, dabar barayi. Kana cewa za ka shiga Gusau, Gusau kenan, Zamfara State baki ɗaya, za ka ji ana ga dabawa ne, ga dabawa ne, ga dabawa ne. Ba fa dabar zinari ba fa, dabar barayi. Ka zo ka ce za ka shiga Ƙauran Namoda, za ka ji ana ga dabawa ne, ga dabawa ne, ga dabawa ne. Ba dabar zinari ba fa, dabar barayi. Gwamnan Zamfara, ba wai ba a san inda barayin suke ba fa, mun sani. Ga ka fito ka wani gaya ma mutane wai a wayar ka kana ganin inda suke. Mu tun da dadewa mun san inda suke. Ga ku rena ma mutane wayo. Idan ba za ku iya gyara matsalar Zamfara ba, kawai ku sauka. Kana baro ka ce za ka je Talatan Mafara, kana zuwa Mayanci, za ka ji ana ga dabawa ne, ga dabawa ne, ga dabawa ne. Ba fa dabar zinari ba fa, dabar barayi, inda ake kama mutane a kai su a yanka a kashe. Kana baro Mayanci, kana cewa za ka je Talatan Mafara, za ka ji ana ga dabawa ne, ga dabawa ne, ga dabawa ne. Ba fa ta zinari ba fa, ta barayi. Daga nan ka ce za ka je Maradun, babban gari, gari mai masarauta, sun tada Maradun, barayi. Daga nan ka ce za ka shiga Zuru, jihar Kebbi, za ka ji ana ga dabawa ne, ga dabawa ne, dabar barayi. Ko Bello Turji da na ce zan ci durun uwarsa, ba wai ban san inda yake ba. In yana jin shi shege ne dai, mu haɗu da ni da shi in kashe shi da duka. Jihar Kebbi, gwamnan jihar Kebbi, katon cikin nan naka, ka fito kama mutanen jihar Kebbi aiki, ana kashe mutanen jihar Kebbi. Gwamnan jihar Katsina, ka fito kama mutanen jihar Katsina aiki, ana kashe mutanen jihar Katsina. Gwamnan jihar Sokoto, durun ku dukan ku kai. ‘Yan kutuma durun kwa marasa tausayi.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda Bana ya fito yake ta yaba wa gwamnan jihar Maiduguri da kuma Kashin Shatima, inda ya fito yake ta magana akan cewar gaskiya gwamnan jihar Maiduguri, wato Babagana Umara Zulum, yana ƙoƙari domin ya ga ya tsayar da harkar lafiya ko kuma dai fannin kimiyya, musamman ma na wajen lafiya, yadda za a tsaya a samarwa mutanen jihar Maiduguri lafiya. Sannan kun ji cewa Gentle Wizzy ya fito ya ce fa zai iya yanka harshensa akan shugaban sojojin Najeriya bayan bullar na faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren dan TikTok ɗin nan, wato Gentle Wizzy, ya fito a yau da wata zureriyar adda, inda yake magana akan cewa fa zai iya yanka harshensa akan shugaban sojojin Najeriya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.